Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A kuma fitar da ran shi ga kowace mace a rayuwar shi sai ita kaɗai. Ya ƙara yin siddabarar shi na bokayen da suka ƙware da tsafi. Ya ce ya ga wata mace, sai dai bai ga gabanta ba sai bayanta, kamar tana son shiga rayuwar mijinta. Amma dai bari ya mata aiki akan wacce ta bayyana. In ya so daga baya aikin da zai yi zai gusar da waccan matar da ya ga bayanta ɗin. Ta ce tana son ko da kashewa ne a kashe mata mace wacce aka gani, ko a haukata ta gabaki ɗaya kowa ya huta. Ya ce an gama, sai dai aikinta na da tsada sosai. Ta ce kada ya ji komai, in dai aikin zai yi kyau. Nan ya shiga haɗa mata irin nashi surkullen da bayanan yadda za ta yi amfani da shi ba tare da kuskure ba. Ya ce ba mijinta ba, ba wata mace da zai duba a duniyar muddin ta yi abin da ya faɗa mata daidai. Suka kama hanyar komawa gida bayan ta cika shi da kuɗi. Sam bata san Abdul kwana 2 zai yi a Kaduna ba. Lokacin da Abdul ya iso gida ya neme ta, sai cewa suka yi ta tafi unguwa ne. Har ya shiga ya huta ya ɗan kwanta bata dawo ba. Ran shi ne ya ɓaci sosai da ita. Ya ji yana son fita, don haka ya shirya ya fito, don ya san kafin ya dawo ta dawo gida a lokacin. Sai dai abin da ke bashi mamaki bai fi ganin motocin shi duka da ya yi ba a gidan. Yana tambayar kanshi da wace mota Nafisa ta fita. Yana fita ba tare da sanin inda zai tafi ba, har ya yanke shawarar zuwa wurin Yusuf sai ya fasa, don ya san yanzu shi ma hutawa yake a gidan shi. Kada ya je ya dame shi. Sai kawai ya yanke shawarar ya leƙa Khadija don kwana 2 da ganinta. Hanyar hostel ɗin ya ɗauka, sai dai ya iso ya kira waya, ga shi a bakin hostel ɗin. Na ce da yamman nan, ya ce na koma ne, na ce ga ni nan fitowa. Ya ja iska ya kashe wayar, na fito ina taku ɗaya-ɗaya wanda ni ban san ina yi ba ma. Na ƙaraso wurin motar, cikin ƴar muryata na ce da shi sannu da zuwa. Baki maraba da zuwa na ba ne ko me? Murmushi ne tare da faɗin na ga baka fita a wannan lokacin ne kawai, har ina da lokacin fita ne na daban da ban sani ba. Ya ce shigo mota mana. Ina shiga sai kawai ya tayar da mota, na ce da sauri sata ta za ka yi ko me? Bai bani amsa ba, ya ci gaba da kallon titi. Me zan sata a nan? Na ce mutum. Dariya ya ce kan nan naki kuwa zai yi kuɗi sosai. Na ce ai kafin ka sai da nawa ka fara sayar da na buzuwarka, ita baƙuwar haure. Kuf na ji ya kai ma bakina bugu, da sauri na dafe baki na ce saboda buzuwa ka dukar min baki? Ya ce ban san haɗinki da wannan buzuwar ba. Na ce halinta bai min ba ne don tana da ji da kai da son wulaƙanta mutane. Ita abin ƙyama ba a ƙyamace ta ba, sai ita ce za ta ƙyamaci mutane. Matar tawa ce abin ƙyama Khadija? Ba ita ba, duk buzaye abin ƙyama ne a gare mu. Sai irin ku ne da ke mai da su mutane kawai ba kwa ƙyamarsu, don su ɗin ba abin yarda ba ne mazansu da matansu. Sai mutum ya yarda da su daga baya su zo su yaudare shi, yaudara a wurinsu ba abin kunya ba ne don su ɗin ba su da kunya ko kaɗan. Shiru ya yana tunani a ran shi, bai bani amsar magana ta ba. Na ce kuma ga su da son raba mutum da ‘'yan uwan shi, su su cika gida da nasu ‘'yan uwan. Ga ƙazantar tsiya da son mamaye komai ya koma nasu su kaɗai, kowa kuwa sun samu. Wasu mata ne a gidan. Shiru na dan ba na ɗauka baya saurare na a lokacin. Sai na ji ya ce go on, yaya kika shiru, ba labari kike bani ba? Na ce au na ɗauka baka sauraro na ai. Ga su da ɗan banzan bin malamai da bokaye, ba sa yarda da kowa sai kansu, suna iya yi wa ‘'yan uwansu yankar bayansu su zauna da mijin ‘'yar uwarsu. Za su iya ƙetarowa da aurensu su zo su auri wani a nan, alhalin suna da mazan da suka baro a gida, sai lokaci-lokaci suke leƙa su. Kai, ai mugayen mutane ne sosai wallahi, duk wayonka za su san yadda suka juya ka. In dai namiji ne, ji na ya tsayar da motar da ƙarfi ya ce bari in yi sallah please, sai ki ci gaba da bani labarin ki. Fita ya yi a motar ya nufi wani gu, sai yanzu na duba na ga ashe masallaci ne a wurin. Shiga ya yi a ciki, na mayar da kaina a kan seat ɗin motar ina kallon mutanen da ke gurin. Ya ɗan jima a ciki ya fito ya shiga motar ya kama hanya, mun ɗan taɓa tafiya ba tare da na san inda za mu nufa ba. Ya ce bismillah, ci gaba da labarinki. Na ce labarin ya ma daɗi kenan? Ƙwarai kuwa. Ina jin daɗin labarin sosai. Na ce to ba zan ƙara faɗa ba.
Dan me? Ko dan kar na ji halin buzaye? Na ce ba wanda baka sani ba a cikin wannan. Kai da ke da ita a gida, me ya rage ka da baka sani ba? Ina ga sauran bani kuɗi baba ko a yaya. Sauran bani kuɗi ko a yaye ka. Ka wayi gari ka samu ta ƙetare ƙasarsu da dukiyarka. Ya ce da ta ci rabonta ashe idan ta iya ƙetare ƙasa da dukiyata duka. I, tunda a banza kake samun kuɗin. Ya ce haka kike zato ashe. Ni ba ragon namiji ba ne, ko da yaushe ina tsaye da ƙafata wurin neman na kaina zaune. Zaune a ofis ɗin na ce masa a haka kike ɗauka ta? Ko a gidana nake ina neman na kaina. Na ce gun buzuwa kenan. Kai ya girgiza mun, ko da yake dama abin da kuke nema a wurinsu na daban ne. Da sauri ya juyo ya ce me muke nema a gunsu? Na yi shiru tare da kawar da kaina gefe. Faɗa min me muke nema muka aure su. Na ce su mana, tunda irinsu ne kuɗin jara. Shiru na yi, ƙarasa mana, shiru na yi, ƙarasa mana ina jin ki. Hannu ya kai yana kamo min bakina, na yi saurin riƙe hannun nashi a karo na farko da na taɓa taɓa jikin shi. Da sauri na saki hannun nashi na kawar da kaina gefe. Hannun nashi ya duba a hankali, sai na ga ya sauke murmushi a fuskar shi. Ya ce how lucky you are. Ke ce mace ta uku da na taɓa haɗa jiki da ita a duniya. Na ce ni ma ina regretting ɗin hakan da na yi wallahi. Shiru muka yi, ya ci gaba da tuƙi, wani guri ya shiga da motar mai yawan gina ne da sassa da yawa. Ya ce kin san wannan gurin? Tsoro ne ya kama ni da na kalli gurin, sai na ɗauka ko hotel ne. Kai na girgiza alamar tsoro ya kama ni, sai na ji ya ce nan ne ma'aikatar mu wanda daga MD ɗinmu sai ni a gurin. Da sauri na kalle shi ya ce ko kina buƙatar shiga kiga gurin? Da sauri na girgiza kaina na ce a'a, don Allah ka mayar da ni hostel inda ka ɗauko ni. Ai ba mu gama ba dan baki ban amsa ta ba. Da sauri na ce ta me? Ya ce irin mu da kika fara faɗi baki ƙarasa ba. Na ce maganar ya wuce ai. Ya ce a gunki ya wuce, ni a wurina bai wuce ba. Sai na ji ƙarashin maganar ki ko za mu kwana a nan. Da sauri na ɗago ina kallon shi, don Allah dai ka yi haƙuri ka mayar da ni inda ka ɗauko ni. Maimakon ya yi abin da na ce, sai na ga ya gyara seat ɗin motar ya kwantar da shi tare da sa hannayen shi. Ya matashi da shi ya kai kwance. Muna wurin shiru, ba wanda ya yi magana a cikinmu sai tsakin da nake ja. Can ya ce a kasalance kada ki ƙara ja min tsaki a mota yanzu da fitar da ke na wuce. Ka yi haƙuri don Allah ka maida ni hostel, ina da exam next tomorrow. Ba na son in faɗi. Wani mutum ne ya dumfaro inda ya muke yana haska torchlight a hannun shi. Ni da ke a zaune nake iya ganin mutumin da ke tafe, na ce ga wani nan yana zuwa gurin nan. Fa bai damu da abin da na ce ba, yana kwance abin shi yadda yake. Har mutumin ya ƙaraso ko ya shaida motar shi ne, sai na ga ya ɗan tsaya daga nesa da mu yana faɗin. Barka da dare yallaɓai, an wuni lafiya? Cikin harshen Turanci. Ya ɗago yana amsa mishi da lafiya kawai, sai mutumin ya juya ya koma ciki. Ban san na firgice ba sai bayan wucewar mutumin. Ya ce lafiya kika shige min a jiki haka? Ko kina son jin abin da buzuwa ke ji ne a jikina? Ta liƙe mun. Da sauri na yi ƙoƙarin janye jikina da na ɗan manna da nashi, sai na ji ya riƙo ni ta yadda har muke iya jin saukar numfashin junanmu a lokacin. Ka sake ni don Allah, wai me kake nufi da ni ne haka wai? Faɗa min amsar tambaya ta mu bar wurin nan kada masu gadin nan su ɗauke ni ɗan iska. Na ce sake ni in faɗa ma to. Ya ce sai kin faɗa. Jin irin riƙon da ya min yana ƙara manna ni a jikin shi, na ce jarababbu irin su mana. Sake ni yayi, daga haka bai ce komai ba ya tayar da mota muka bar gurin. Sai da na ga mun hau titin da zai sada mu da hostel ɗinmu hankali na ya kwanta da shi. Don yadda a lokaci ɗaya na ga canjin yanayi a gare shi ya firgita ni ainun. Sai da muka ɗauki hanyar hostel ɗin ya ce ki shirya shiga cikin jarababbun mutane daga yanzu. Ban iya magana ba. Buƙata ta shi ne na shiga inda ƙafa. Buƙata ta a yanzu shi ne in ga ƙafata a ƙasa yanzu. A wani shago ya tsaya ya shiga, har ya ɗan daɗe sai gashi ya fito, ina hangen shi tun daga nesa na raya a raina. Allah ya yi halittar namiji a nan. Bayan ya buɗe aka saka mai kayan a ciki ya sallami yaron ya shiga muka tafi. Bakin hostel ɗin ya tsaya bai buɗe motar ba, ni ko a ƙage nake da in fita daga motar. Ya ce zan yi tafiya, mai yiwuwa ba za mu haɗu ba sai idan na dawo. Allah ya tsare hanya, na ce da shi. Tare da kallon shi ya buɗe min motar. Kina level nawa yanzu a karatunki? Na ce 2 a taƙaice. Ya ce ya yi nisa da yawa gaskiya. Na ce ai ni ke yi ba wani ba. Ban ga amfanin karatun ba a gona, amma Ai na ga su Binta da Zainab suna yi su ma. Wannan matsalar su ne, ni nawa matsalar na sani ba ta wani ba. Su ya shafa wannan ba ni ba, amma kai mugu ne ko? Za ki iya ba kanki amsa idan kin so, kowane kalar nake. Ya buɗe min motar tare da miƙo min ledojin da ke bayan motar, ina karɓa na fice ina faɗin mugu kawai da ƙarfi. Girgiza kanshi ya tayar da motar ya tafi, sai da ya fara tafiya tunanin Nafisa ya zo mishi a rai. Yana tunanin ko ina ta je ɗazun ya dawo bai same ta a gida ba. Ya iso gidan ya shiga a falo ya sami Sadiya Zainab suna hira suna ciye-ciye. Gaishe su suke da dawowa, ya ce Nafisa ta dawo, suka ce bata dawo ba. Ya shige ya bar su a gurin zaune. Ya shiga, ran shi a ɓace ya dubi lokaci ya ga 9 da wani abu na dare. 10 saura kaɗan. Wanka ya shiga yana tunanin Nafisa a ran shi har ya fito ya kwanta shiru ba Nafisa. Ni na faɗo mishi a rai jarababbu irin ku. Murmushi ya ɗan yana ɗan rufe idon shi, ƙamshin turaren oud ɗina yake tunowa da ya shaƙa. Ya lumshe idon shi tare da gyara kwanciyar shi yana lumshe ido ya ji daɗin kasancewar mu a tare yau. Hirar da nake mai na buzaye ne ya dawo mishi a rai. Ba abin da na raga daga halin da ya san Nafisa da shi. Zai iya cewa ƙila wani ya faɗa min kaɗan daga cikin halinta da ya fahimta. Sai dai abin da ya tuno inda na ce suna barin mazansu a gida su zo duniya su auri wani mijin daban, suna yi suna zuwa ziyarar mazan nasu. Me wannan maganar yake nufi, ko dai shi yasa Nafisa take yawan ziyarar gida akai-akai bai sani ba. Da sauri ya kawar da wannan zancen kada zargin abin da ba shi ba ya shiga zuciyar shi. To wai ma a ina Nafisa ta je ne? Uban me ta tafi ne da tun safe har wannan lokacin bai bata dawo ba? Ya ja tsaki ya ce zan gwada ma Nafisa matsayinta na mace a gidan nan. 11, 12 saura. Ya miƙe zumbur hankali a tashe ya miƙe yana zura riga a jikin shi. Ya sauko zuwa ƙasa komai na falon a kashe yake. Sa'adiya sun shige ɗakunan kwanansu, kayan da suka ci abinci a gurin babu kowa a wurin. Tsaki ya ja ya fita waje ya nufi gurin mai gadi yana tambayar shi ko yaushe Nafisa ta fita a gida.
Mai gadi ya ce rabon shi da ita tun shekaran jiya da ƙawarta ta zo suka fita. Komawa ya ciki yana tunanin tun shekaran jiya kenan Nafisa dama ba ta gidan tun lokacin da shi ma ya tafi komi.
Kamar zai tayar da Sa'adiya ya tambaye su, sai kuma ya fasa ya koma ya kwanta. Suna barin mazansu a gida su je wani guri su ƙara aure suna yi suna ziyarar su. Abin da ya faɗo mishi a rai kenan. Ƙarfe 1 agogon da ya kalla ya nuna mai, da sauri ya miƙe zaune, 2 saura na dare ya ji ana buga gidan. Mai gadi ya buɗe ƙofa motar ta shigo, sai ganin Nafisa ya ta fito daga motar. Ta ɗan tsaya suna magana da ta cikin motar. Ta shigo gidan a gajiye take, ƙafafuwanta har sun ɗan kumbura saboda zaman motar da ta yi mai tsawo. Ɗakin Sadiya ta fara zuwa ta samu suna barcin su hankali kwance. Ta tada ita cikin magagin bacci ta ce kin dawo da yare, ta ce na dawo. Bata gane komai a gurin ba ta juya za ta shige. Ta ce Alhaji ma ya dawo ɗazun da safe. Dam ta ji gabanta ya faɗi, da sauri ta fita zuwa ɗakinta. Da kayan sihirinta da ta dawo take ƙoƙarin ɓoyewa a wardrobe ɗinta. Sai ta ga an kunna wutar ɗakinta. A fusace ta juyo, sai ganin Abdulsamad ta tsaye yana kallonta, da sauri ta ƙara kare shi, sai ya saurin juyawa ya fice daga ɗakin. Ɓoye kayanta ta ƙarasa yi ta rufa mai baya ta murɗe ƙofar ɗakin, a rufe ta ji shi kam ta juya zuwa ɗakinta ciki da fargaba da tsoro a ranta. Washe gari ta same shi a lokacin ya gama shiri zai fita yana ɗaura agogo a hannun shi. Yana ganin ta ya ɗaure fuska tamkar bai taɓa dariya ba a rayuwar shi. Ruɗewa ta yi ta ma rasa me za ta faɗa mishi. Can ta ce Samad ka yi haƙuri, na san ban kyauta ba, na fita ba da sanin ka ba. Jakar laptop ɗin shi ya ɗauka zai wuce. Ta zube ƙasa gaban shi tana faɗin ka yafe min. Ka yafe min, gurin biki na je. Na kai wannan lokacin ban dawo ba. Na san na yi laifi fitar da na yi baka nan, amma ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allahu. Ya ce don ga ni sauran namiji ki fita gidana kwana da kwanaki, yanzu ki zo ki ce in yi haƙuri haka kai tsaye bayan kin gama yawon gantalinki a can. Kin kwaso ƙafarki kin dawo min gida, ki koma inda kika fito zai fi miki sauƙi. Na baki minti awa 1 ki fice a gidan nan da kowa naki. Samad ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba. Ya ce rufe min baki munafuka wacce bata san ciwon kanta ba da darajar aure. Ya suri jakar shi ya fice a ɗakin, da ƙyar ta iya miƙewa tsaye daidai lokacin ya dawo yana faɗin fitar min daga ɗaki zan rufe abina ne.
Ta bi shi da kallon mamaki a ƙofar tana tsaye rufo ɗakin shi. Karo na farko a gidan. Abin ya mata zafi, sai dai cikin ranta tana faɗin, "Yi abinka a hannu, za ka dawo a kwanan nan ne." Ya fice, ta bi shi da kallo tare da juyawa ta wuce zuwa ɗakin ta tana mai jin haushin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.